Yanzu hukumar custom sun karya farashin buhun shinkafa, sun mai da shi 10,000 10,000 ga duk mai so ya je ya ɗauka. Wanda ba su
Eh, tabbas haka ne, kamar yadda kuka ji Abis Fulani ya faɗa, gwamnatin Najeriya ta karya farashin kowane buhun shinkafa. Kowane buhun shinkafa dai a yanzu ana sai da shi ₦80,000 da ɗoriya. To amma a nata ɓangaren gwamnatin Najeriya za ta fito da buhunan shinkafa da yawa, za kuma ta saida wa kowane ɗan Najeriya a kan ₦10,000 kacal, inda ta zabtare farashin ₦70,000 da ɗoriya a kowane buhu. Ita dai wannan shinkafa da hukumar hana fasa ƙwauri ta Najeriya wato kwastam ta fara sayar da ita a kan farashi na 'yan ƙasar mai sauƙi. Matakin na daga cikin ayyukan rage raɗaɗin tattalin arzikin da 'yan Najeriya ke fuskanta. Mai magana da yawun hukumar Abdullahi Maidawa shi ne ya shaidawa BBC cewa shinkafar da hukumar ke sayarwa shinkafa ce da jami'an hukumar suka kama a lokacin da aka shigar da ita ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ya kuma ce hukumar ta kai shinkafar kotu, inda kotu suka samu sahalewar kotu domin ta siyar da ita ga talakawan Najeriya baki ɗaya. Abdullahi Maidawa ya ce an fara sayar da shinkafar yanzu haka a yau Juma'a a jihar Legas a matsayin gwaji, kafin daga baya hukumar ta faɗaɗa aikin sayar da wannan shinkafa zuwa sauran jihohin ƙasar da take da irin waɗannan kaya da ta kama. Kakakin hukumar ya ce suna siyar da buhu mai nauyin kilogiram 25 na shinkafa a kan kuɗi ₦10,000 kacal, saɓanin yadda ake sai da shi a yanzu ₦80,000 da ɗoriya. Gwamnati ta rage ₦70,000 da ɗoriya, inda ta dawo sai da wannan shinkafa a kan ₦10,000 kacal. Sai dai matakai da hukumar ke bi wajen sayar da shinkafar. Abdullahi Maidawa ya ce hukumar na bin wasu matakai na tantancewa kafin ta siyar da shinkafar ga al'umma kamar haka: Amfani da NIN number, wato NIN number ta jikin shaidar zama ɗan ƙasa. Ya ce hukumar na amfani da lambar da ke jikin katin ɗan ƙasa ta NIN wajen tantance mutanen da take siyarwa shinkafar. Don haka dole sai wanda ke da lambar NIN zai samu damar sayan wannan shinkafar. Sai mutanen da ke kusa da inda hukumar ta kama kaya. Abdullahi Maidawa ya ce hukumar na sayar da shinkafar ne kawai ga mutanen da ke kusa da inda ta kama shinkafar, don haka duk mutumin da ya zo daga nesa ba zai samu sayen shinkafar ba, in ji shi. Masu sana'ar hannu. Kakakin hukumar kwastam ɗin ya ce daga cikin rukunin mutanen da hukumar ke siyarwa shinkafar su ne masu sana'ar hannu. Ya ce an yi hakan ne domin tallafa musu wajen bunƙasa sana'o'insu. Sai kuma malaman makaranta. Hukumar ta ce malaman makaranta na daga cikin rukunin mutanen da za su amfana da saye da sayan shinkafar da hukumar kwastam ke siyarwa. Sai kuma mutanen da ke sharar titi. Abdullahi Maidawa ya ƙara da cewa su ma mutanen da ke sharar titi na daga cikin rukunin mutane da hukumar ta ba da domin a siyar musu da shinkafar. Sai mutanen da suka fi tsananin buƙata. Kakakin hukumar ya shaidawa gidan jaridar BBC cewa dama maƙasudin sayar da shinkafar shi ne rage wa al'umma raɗaɗin tsadar rayuwa da 'yan ƙasar ke fuskanta. Don haka ya ce suka fi bayar da fifiko kan mutanen da ke cikin tsananin buƙata. Sai kuma mata. Wasu rukunin mutane da za su amfana da shinkafar kwastam ɗin mai cike da rahusa su ne mata, musamman ma marasa ƙarfi waɗanda ke riƙe da ƙananan yara. Sai kuma ƙungiyoyin addini. Haka zalika ƙungiyoyin addini na daga cikin al'ummomin da za su amfana da sayar da shinkafa da hukumar kwastam ke yi, kamar yadda hukumar ta wallafa a shafinta na sada zumuntar Facebook. Hukumar ta kuma gargaɗi 'yan ƙasar da ke da aniyar sayar da shinkafar ga 'yan kasuwa da su guji yin hakan, domin duk wanda aka kama zai ɗanɗana kuɗar shi, kamar yadda Abdullahi Maidawa ya ce duk wanda ya yi haka zai fuskanci hukumar. Sannan kuma ya ce hukumar za ta riƙa sanya idanu a kasuwanni domin ganin ko 'yan kasuwa Za su sayi shinkafar domin su sayar da ita a tsada kamar yadda ake sayar da shinkafar a yanzu. Ita dai shinkafa a yanzu kowa ya san cewar babban buhu ana sai da shi a kan naira 80,000 da ɗoriya. To amma ita hukumar kwastam ta ce za ta sai da wanda yake a hannunta a kan naira 10,000 kacal domin rage wa al'ummar Najeriya raɗaɗin da ake ciki a yanzu na tsadar rayuwa. A yau a nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan hukumar kwastam da ta sayar da wannan shinkafar ga al'umma, ko kuma a kwashe wannan shinkafa a je a zuba ta a ruwa kifaye su cinye domin babu mai ita? A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Mu dai fatan mu a nan shi ne Ubangiji Allah ya taimaki ƙasarmu Najeriya, ya ba mu shuwagabanni adalai masu tausayi da jin ƙanmu, ya kuma taimaki al'ummarmu, ya kuma kawo sauƙin rayuwa da ake fama da shi a ƙasarmu Najeriya. Ubangiji Allah ka ba mu shuwagabanni na gari, ka haɗa kawunanmu. Amin summa amin.